Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yankin arewacin Najeriya yana cikin mawuyacin hali yayin da aka tabbatar da cewar kaso sama da 50% na tattalin arzikin yankin arewacin Najeriya ya faɗi ƙasa wanwar sakamakon wutar ta'addanci da ke ci gaba da ruruwa a yankin na arewacin Najeriya. Duk da yake dai zaɓe yana karatowa, amma shugabanni irin na siyasa sun fi mai da hankali akan yadda za su samu su tsira da mukamansu na gwamnati a maimakon su dage wajen kawo ƙarshen 'yan ta'adda a faɗin yankin arewacin Najeriya. A halin yanzu dai harkar noma ta lalace a yankin arewacin Najeriya, harkar kasuwanci, harkar sufuri, kai harkar noma da duk wani al'amari da ake yi domin bunƙasa yankin arewacin Najeriya a halin yanzu a iya cewa komai ya lalace sakamakon irin ta'addanci da ake gudanarwa a yankin arewacin Najeriya. Amma akwai tuhume-tuhume akan 'yan siyasa wanda sun yi biris da buƙatun talakawan yankin na wajen ganin cewar sun daƙile duk wani yunƙuri da 'yan ta'adda ke yi wajen lalata yankin arewacin Najeriya. Ko da yake akwai wasu 'yan siyasa da ake zargi a yankin na arewacin Najeriya waɗanda ake zargin cewar da hannunsu dumu-dumu a wannan ta'addanci da ke gudana a yankin na arewacin Najeriya. Amma hukuma ko kuma gwamnati ta yi biris da kamo waɗannan 'yan siyasa domin a hukunta su. A kwanakin baya ma dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an lissafa mai irin 'yan siyasa da suke da hannu a cikin wannan ta'addanci na yankin arewacin Najeriya wanda aka buƙaci ya hukunta su, amma abin mamaki sai ya fito yake cewa shi fa bai da sha'awar tonawa masu ɗaukar nauyin ta'addanci asiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai a ce shugaba wanda aka naɗa domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma shi ke faɗin babu yadda zai yi da masu goya wa 'yan ta'adda baya. Allah dai ka shigo al'amarin. Allah subhanahu wa ta'ala ka kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci da ya ci ya ƙi cinyewa ya kuma ke addabar yankin arewacin Najeriya. Amin summa amin.